Matashi ya zo wurina, "Malam, ga littafi na rubuta, wai ka karanta mini ka sa min hannu." Sai in ce mishi, "A'a. In ka isa ka rubuta littafi, eh, ka rubuta kawai ka je a buga maka, ba ruwanka da sai wani maka takarizi. Amma in baka isa ba, eh, to ka bari ka isa mana." Ga su nan 'yan Kaduna da Lagos, Gombe, Sokoto, Plateau, duk ga su nan suna ta rubuta littafai. Da ka ɗauki littafin sai ka ga babu ilimi a ciki, sai ya ce maka rawahu Tirmidhi, sai ya shiru. Wannan dalili ne akan bai da kan gado. La yadri bima yaktub. Domin duk wani hadisi da Tirmidhi ya ruwaito shi sai da ya faɗi hukuncin shi. To da aƙalla abin da ake so ɗayan abu biyu. Ka ce rawahu Tirmidhi, eh, ko dai ka kawo mana maganar Tirmidhi ka yi raddin ta in baka yadda ba, ko kuma ka yi shiru, ko kuma tun farko ka share ta Tirmidhin sai ka kawo mana taka. To ka share ta Tirmidhi, ka haramta mana samun mai Tirmidhi ya ce game da hadisin. Kai kuma baka faɗa mana hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To me yake sa haka? Me yake sa haka? Shine rashin ƙwarewa a ilimi. Na biyu, wani ya taɓa kawo mana hadisi wai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahyanan yursilu yadaihi wa ahyanan yaqbiduhuma. Wani lokaci annabi na sakin hannayen shi, wani lokaci annabi yana runguma hannun shi. Rawahu Muslim wa hassanahu. Muslim ya ruwaito shi ya ce hasanun ne. Ko kun fahimta jama'a? Rubutun hannun shi yana nan na aje. Ko ran nan ina karanta wani littafi da na aje rubutun yau kusan shekara 20 kenan. Na ce, "Yanzu kai ka rubuta wannan?" Eh. A ina ka kwafo? A cikin Muslim? To ku kiyaye, mu ahli sunna ba ma cewa da'ul umam baya kama mu, ana kiran hasada da'ul umam. Amma aƙidar mu da tarbiyya da muka samu, muka roƙi Allah, Allah ya tsare mu daga hasada. Amma mu yi wa wani hasada don ya rubuta littafi, wallahi ba ma yi. So ka yi ƙoƙari kafin kai tasadduri, kafin ka bayyana, ko ka bari ka nuna tukuna. Allah ya sa kun fahimci maganar.